Excellency, you are very much welcome to this groundbreaking ceremony. Thank you, sir.
A saurara da Allah, a bada wuri. Waɗanda ke tsakiyar hili, da Allah ku tashi daga nan. Waɗanda ke tsakiyar hili, ku bar wannan wurin da Allah, mun gode. Masu robobin nan, da Allah ku tashi daga nan, da Allah ku yi haƙuri. Ku bar wannan wurin da Allah. Tsakiyar hili, da Allah ku ba mu wuri.
Nagartaccen gwamna, ba cuta da duk da ba kuma cutarwa. Buri ne gwamna ko da yaushe ya samu
Mun gode, mun gode, a saurara, a saurara.
Ga amintacce, amintaccen gwamna, nagartaccen gwamna, gogaggen gwamna, mai aiki gwamna, mai girma gwamna.
A saurara, a saurara, da Allah ku yi haƙuri, waɗanda ke turere ne, da Allah ku bari. National anthem, please. Taken Najeriya. A saurara, za mu yi taken Najeriya don Allah, bismillah.
Nigeria, we hail thee, our own dear native land. Though tribe and tongue may differ, in brotherhood we stand. Nigerians all and proud to serve our sovereign motherland.
A zauna, da Allah a daina turereniya, makaɗa ku yi haƙuri, za mu ba ku naku lokacin. Tsakiyar hili kuma da Allah kowa ya bar nan wurin. Tsakiyar hili ba mu son ganin jama'a nan, da Allah ku yi haƙuri. Ku bar masu aiki kaɗai su yi aikinsu. Ku ba mu wuri don Allah. Duk wanda bai da wani zarafi na dole ya ba da wuri a nan, za mu fara taro. A buɗa a ba da wuri. Duk wanda bai da wani uzuri na dole, da Allah ya bar nan wurin.
Nigerian Television Authority, live from Kafin Soli, Kankara Local, Kankia Local Government Area of Katsina State, where the Katsina State Government, under the leadership of Governor Dikko Umaru Radda, is going to perform the groundbreaking ceremony for the Zobe Dam Water Project Phase 1. It is a strategic water initiative designed to transport water from Zobe in Dutsinma Local Government Area to Kafin Soli here in Kankia Local Government Area. And the project is to provide potable water to hundreds of communities across the five local government areas of the state. Governor Dikko Umaru Radda has just arrived the venue to perform this groundbreaking ceremony. A milestone water project initiated by his administration to provide water supply to communities across these five local government areas of the state. Let's dive into the program as we'll keep you updated.
Mai girma kakakin majalisar dokoki na jihar Katsina, mai girma wakilin babban jojin jihar Katsina, Honorable Grand Kadi, don Allah ku ba mu haɗin kai. 'Yan majalisar dokoki waɗanda ke wannan wuri, mai girma kwamishinan albarkatun ruwa tare da sauran kwamishinoni da ke wannan wuri da sauran 'yan majalisar zartaswa, shugabannin ƙananan hukumar mulkin Dutsinma, Kankiya, Charanchi, Rimi da Batagarawa, iyayen hakimai, Managing Director na hukumar samar da albarkatun ruwa na jihar Katsina, manya-manyan baƙi, shugabannin ƙungiyoyi daban-daban da shugabannin al'umma a dukkan matakai, mai girma elder namu, babban elder, super elder Kanal Abdulmuminu Aminu, tsohon gwamna tsohuwar jihar Borno, manya-manyan baƙi, muna maku barka da zuwa tare da sallama, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kamar yadda aka saba ko mai girma gwamna ya saba, tun daga lokacin da wannan gwamnati mai albarka ta kafu, babu abin da ake sai aiki, daga wannan sai wannan. Ɗazu-ɗazun nan ma ya baro wani aikin, yanzu kuma ya zo domin gudanar da wannan aiki na kafa tushen tubalin wannan aiki a garin Kafin Soli, wanda zai shafi waɗannan ƙananan hukumomin mulki domin samar da ruwan sha ga al'ummomin da ke wannan yanki. Saboda lokaci, za mu yi amfani da wannan dama kai tsaye mu shiga cikin tsarin kamar yadda aka shirya shi. Sai dai kafin mu fara ko mu ci gaba, zan yi amfani da wannan dama mu buƙaci alƙalin alƙalai na jihar Katsina da ya matso kusa domin ya albarkaci wannan taro da addu'a, sannan kuma mu ɗora. Honorable Grand Kadi, bismillah. Honorable Grand Kadi, I did say that we are about to witness the groundbreaking ceremony of this very important activity of water supply to various communities cutting across about six, seven local governments in this area. But before then, we are going to commence with an opening prayer as usual, and the Honorable Grand Kadi is handy to offer the opening prayer. Akramakallah, bismillah.
من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد، وارحم محمد وآل محمد، وبارك على محمد وعلى آل محمد، كما صليت ورحمت وباركت على إبراهيم إنك حميد مجيد. Ubangiji Allah albarkaci wannan taro namu. Allah ya sa a yi shi lafiya a tashi lafiya, kuma ya mai da kowa gidansa lafiya. Ubangiji Allah ya sa wannan abu da za a kaddama ya zama alkhairi gare mu ga wannan jiha tamu, ya zama sanadiyar kawo ƙarshen wahalar da ake samu na ruwan sha da shauran matsalolinmu na rayuwa a wannan jiha baki ɗaya. Ubangiji Allah albarkaci waɗanda suka shirya waɗannan ayyuka baki ɗaya. Mai girma gwamna da ya wannan ƙoƙari, Allah ya saka masa da alkhairi. Ubangiji Allah ya sanya shi cikin ma'auninsa na ranar gobe kiyama. A kamfanin da suka yi wannan aiki, muna godiya gare su, Allah ya saka musu da alkhairi, su ma Allah ya ɗaukake su. A shauran al'umma da suka ba da gudunmawa domin aiwatar da wannan aiki, Allah ya saka musu da alkhairi. A shugabanninmu da sarakunanmu baki ɗaya, muna addu'a Ubangiji Allah ya ɗaukake su, Allah ya saka musu da alkhairi. Ubangiji Allah ya albarkaci mu baki ɗaya. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم ارفع عنا الجهد والجوع والعري وكشف عنا من البلاء ما لا يكشفه غيرك. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. أمانا من الأهوال يا خير عالمي، بذل سؤال يا طبيبي وحاكمي، أجرنا من النيران يا خير راحمي، وصل على المختار من آل هاشم، شفيع الورى يوما إذا أمرهم شدا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.
Thank you very much, Your Excellency, distinguished ladies and gentlemen. The next after the opening prayer is a welcome address. And in view of constraints of time, we will delve properly into the program so that we will have it at once and finish all within time frame. Ba tare da ɓata lokaci ba, cikin ikon Allah zan yi amfani da wannan dama in buƙaci mai girma kwamishinan albarkatun ruwa, Dr. Bashir Gambo Saulawa, domin ya zo ya yi maraba da manyan baƙi da suka zo wannan taro mai albarka. Honorable Commissioner, Water Resources.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Excellency, the Executive Governor of Katsina State, Malam Dikko Umar Radda, PhD, CON, the Speaker, Katsina State House of Assembly, members of the National Assembly here present, the Chief Judge and Grand Kadi, Secretary to the Government of the State, the Head of Service, Head of Civil Service of the State, the Principal Private Secretary, Local Government Council Chairman here present, members of the Executive Council, Permanent Secretary, Ministry of Water Resources, the Managing Director, Katsina State Water Board, heads of agencies here present, distinguished guests, our esteemed royal fathers, district heads, Members of the press, ladies and gentlemen, it is with profound humility and immense pride that I stand before you today on behalf of Ministry of Water Resources to extend a most heartfelt welcome to each and every one of you gathered for this landmark occasion, the groundbreaking ceremony of the Zobe Phase 1 Water Project. Today we gather merely not to turn soil, but to turn a page in the story of Katsina State, a story of resilience, of vision, and of people united by purpose. This project, born of noble intent and guided by the highest ideals of public service, is far more than a feat of engineering. It is a living testament to the concretized commitment of His Excellency Malam Dikko Umar Radda to uplift the lives of our citizens and to etch progress into the very fabric of our communities. The Phase 1B water project is a promise made tangible, a solemn covenant to deliver clean, safe, and reliable water to every corner of our state. From the bustling hub of our towns to the quiet dignity of our most remote villages, this initiative affirms a simple yet profound truth that access to water is not a privilege, but a right, a cornerstone of dignity, health, and opportunity. Water, as we all know, is the essence of life. But beyond its physical necessity, its provision is a moral obligation, a reflection of our collective conscience. In ensuring its accessibility, we do more than quench the thirst. We nourish hope, cultivate prosperity, and empower generations. We affirm that governance at its best is not about power, but about service, not about rhetoric, but about results. As we break ground today, let us also break new ground in our thinking. Let us celebrate the spirit of collaboration, foresight, and leadership that has brought us here. It will be remiss not to pay tribute to our executive governor and our leader, a man whose leadership towards with quiet strength and principled resolve. In an era too often defined by noise and spectacle, he leads with clarity, conviction, and unshakable focus in the common good. As we approach 2027 general elections, we found ourselves at crossroads, not just of politics, but of values. While some have chosen the path of hallucination over realistic and impactful policies, of drama over development, Governor Radda has chosen the road less traveled, the road of substance, of service, of silent, steady progress. Where others rehearse lines for the theater of opposition, he drafts blueprints for transformation. While some jostle for spotlight, he builds in shadows, brick by brick, reform by reform, policy by policy. He is a citadel of vision, not vanity, of action, not policy, not applause. And so while Governor Dikko Radda cruises confidently in the fast lane, focused, composed, and miles ahead, others remain stalled at the junction, locked in the petty squabbles over who gets to hold the steering wheel. By the time they reach consensus, he has already crossed the lane, the first finish lane, leaving behind not just dust, but a legacy. In Governor Radda, we see not just as a leader, but a steward of continuity, a bulwark against the tides of discord and opportunism. His resilience in the face of destruction is not his resilience in the face of destruction is not just admirable, it is essential. And to those who seek to derail his momentum with noise and negativity, we say, join him in building or step aside.
Katsina's future will not be forged in the pyres of grievance, but in the lens and light of shared purpose. The politics of progress is not a playground for ego and envy. It is a sacred duty, a call to service, to uplift, to put Katsina first in word and in deed. To those whose ambitions are rooted in resentment, let it be known the destiny of this state will not be shaped by empty rhetoric or theoretical posturing. It will be built as it always has, by those who roll up their sleeves, who dig deep, and who dare to dream beyond themselves. As we embark on this transformative journey, let us pledge ourselves to an era defined not by division, but by unity, not by noise, but by noble action. May the work we begin today inspire confidence, unlock opportunity, and strengthen the bonds that tie us together as a people under one vision. Let it be said in the years to come that on this day, Governor Radda laid the foundation for a Katsina where every citizen drinks from the wellspring of dignity, prosperity, and hope. Once again, on behalf of the State Ministry of Water Resources and the good people of Katsina State, I welcome you all with warmth and gratitude. May Almighty Allah bless this noble endeavor and guide us in our pursuit of the common goal. Thank you very much, and may God bless Katsina State. Thank you.
Thank you very much. Can we put our hands together one more time for the Honorable Commissioner? Please, da Allah ku saurara, ku saurara. That was the Honorable Commissioner of Water Resources, welcoming guests and giving us a brief about the so many projects undertaken by His Excellency across the 361 wards that constitute Katsina State. It's been success and achievements all over in all sectors. This magnificent project we are about to witness its groundbreaking is only one out of the so many, and its impact will be across so many local governments, so many villages, so many communities, and that will be of benefit to them till eternity by the grace of God. Thank you very much, the Honorable Commissioner. Quickly, because of the constraints of time, we'll move on to the next item of the program, and that will be a technical overview. One of the contractors there has given a little overview about the project's outline as His Excellency arrived the venue of this event. But the managing director of this water board, under whose auspices we are witnessing this project, and under whose auspices this project is being undertaken, is an engineer par excellence. He had the technical knowledge of undertaking this project, and it is under supervision that this project will be carried out. It is my singular honor and privilege to invite Engineer Tukur Hassan Tinglin, the Managing Director of the Water Board, Katsina State Water Board, to give a technical overview on this project. Thank you.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على نبي الكريم. Your Excellency, the Executive Governor of Katsina State, Malam Dikko Umaru Radda, PhD, CON. The Right Honorable Speaker, Honorable Nasir Yahaya Daura. Your Excellency, permit me to stand on the existing protocol due to the time constraint. It is with profound gratitude and sense of historic achievement that I stand before you today to mark the official groundbreaking ceremony for the Phase 1B Zobe Water Supply Project. It is not just a ceremony, it is a realization of decade-long promise to the people of Katsina State. The history of Zobe Water Scheme is a long and frankly often troubled one. It is a story of vision followed by decades of frustration. The Zobe Dam near Dutsinma was grand vision of the late 1970s, constructed between 1972 and 1983. It was built to provide 50% of our state drinking water needs and support vital irrigation. Yet, for too long, the potential remained trapped behind the wall of concrete. Following its commissioning in 1983, the project suffered from chronic underfunding and subsequent administration neglect.
To build the crucial treatment plant and distribution channel. By the early 2000, these vital resources were largely abandoned, a symbol of unfulfilled potential. We have witnessed various attempts to revive this project over years, new contract propped into lack of progress and persistent issues with funding that saw the contractors abandoning the site repeatedly. To break this cycle abandonment, a critical decision was made in 2006 to separate the Zobe Regional Water Scheme into manageable phases. Phase 1A, focus of extensively completing water treatment plant. That effort eliminated its full completion by culminated its full completion by July 2021. Commissioned by the President Muhammadu Buhari, may his soul rest in perfect peace. This was crucial milestone. However, the output of 40 to 45 million liters per day, while progress was mere fraction of the estimated 130 million liters per day for Katsina alone. I wish to commend His Excellency Malam Dikko Umaru Radda, PhD CON, the Governor of Katsina State, for taking this bold, decisive step. The current administration has prioritized the completion of this project as core commitment to increase access to potable drinking water for all people of Katsina State. This project, once completed, will provide clean, safe drinking water to the towns, villages spanning across Dutsinma, Kankia, Charanchi, Rimi, and Batagarawa local government areas, with provision made for future expansion, even more communities in the future. Today, as we break ground, we are not just digging trenches or pipes, we are laying foundation for public health, economic development, and better quality of life for citizens of Katsina State. We are turning decades of neglect into future reality. Long live Katsina State Government. Long live the Federal Republic of Nigeria. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Thank you. Thank you very much. Your Excellency, distinguished ladies and gentlemen, that is an X-ray about this project. All that this project contains and entails from onset to its completion is what has been explained by the Managing Director of Katsina State Water Board. Dukkan jawaban da kuka je na mai girma Honorable Commissioner albarkatun ruwa da kuma Managing Director na hukumar samar da ruwan sha, duk suna bayani ne dangane da muhimmanci wannan aiki da za a yi wanda zai shahi al'ummomi da dama a ƙananan hukumar mulki da dama da ke wannan yanki, wanda kuma a wannan gari na Kafin Soli mai albarka mai girma gwamna zai kaddamar da harsashin ci gaba da wannan aiki. Ba tare da wani bata lokaci ba, zan yi amfani da wannan dama yanzu mu je domin sauraron wasu daga cikin shugabanninmu ɗaya ko biyu waɗanda za su sa albarka a cikin wannan taro, wanda kuma ɗaya daga cikinsu shine babban elder a jihar Katsina kuma ɗan wannan gari na Kafin Soli, tsohon gwamnan tsohuwar jihar Borno, Colonel Abdulmuminu Aminu. Za mu ba shi koda minti 2 ne ya sa albarkacin bakinsa a madadin al'ummar wannan yanki da godiya da suke da ita dangane da wannan abin alheri da ya same su. A saurara.
Uzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Mai girma ɗan uwana, amini na, Your Excellency gwamnan jihar Katsina, Malam Dikko Umar Radda, PhD CON, ƙanena Speaker na Katsina House of Assembly, kwamishinoni da ke nan, sarakunanmu da ke wurin nan, kwamishinoni, 'yan majalisa da manya-manyan baƙi, assalamu alaikum wa rahmatullahi barakatu. To, alhamdulillahi, Yau ba ni kaɗai ba, dukkan mutanen Katsina muna cikin farin ciki saboda wannan ƙuduri na mai girma gwamna na a samar mana ruwa. Local government wajen shida ne za su amfana da wannan ƙudurin na mai girma gwamna. To gwamna, abin da nake so ka fahimta da sauran jama'a, inda ka burge ni tun lokacin campaign kake nuna ma jama'a in ka je campaign cewa su tsaya su dube ka, in ka yi masu aiki, in lokacin zaɓe ya dawo, to in ka aiki su zaɓe ka, in kuma ka ga ba su suka gaba ka musu aiki ba, su zaɓi wanda yake so ya musu aiki. Kuma wata rana a Katsina a stadium an tara mutane duk na local government ɗin ƙasar Katsina, ka ƙara wata magana wadda nan ma ta bani sha'awa, ka ƙara yi kima a ga jama'a da ni kaina, inda kake cewa ya Allah, kana roƙon shi ya baka wannan aiki na gwamna inda za ka mutane alheri, idan kuma baka iya, to ya ba wanda yake so, kai kuma ya musanya maka da wani. To ai mutum da ke da niyyar aiki kenan zai irin wannan gaban jama'a. Kuma jama'a, mu da muka bi ka kana campaign, wasu hazin ɗanmu suka yi ta yi, mun tsufa muna biye da kai, zato suke ba za ka ci ba. Cikin ikon Allah ga shi ka ci. Wato manufa a nan shine kwalliya ta biya kuɗin sabulu a nan. Kuma abin da ya rage mutanen ƙasar Katsina a ce musu ƙwarai da ta je ta dawo, abin alherin da kai musu in zaɓe ya zo kuma su maido ka ci gaba da wannan aiki na alherin da kake mana in Allah yadda. To mu dai Allah ya taimake mu kafin mu kunya. Gani nan na tsufa, kullum yau kwana wajen kwana 21 ba inda ba mu je da kai ba, a ce wannan yau, a ce wancan gobe, duk aiki na jama'a muna bi. To mu a riƙa dan ɗaga mana tun da mun tsufa. Mai girma gwamna, kai sabon jini ne. Mu iyaka mu baka goyon baya, mu nemi mutane su baka goyon baya da haɗin kai saboda abin alherin da kake ma ƙasar Katsina. Mu muna tare da kai 100%, da daɗi ba daɗi, bare daɗin ma ne. Saboda haka jama'a, muna kiran ku, ba kamfen nike ba, amma ita gaskiya ɗaya ce, kuma gaskiya gaskiya ce. Mutum mai son ka, kai ma ka so shi. Abin da nake so yanzu nan, gwamnati tukuicin da za mu bashi, kamar da na ce ƙwarai da ta je ta dawo, to ya yi mana aiki mai kyau. Lokacin zaɓe zo shi ma mu nuna mashi mun yi farin ciki da shi, mu zo mu zaɓe shi sake mana aikin nan. Tunda wannan ƙarin ƙarfin gwiwa ne, mu bi shi. In kuka ƙara bin shi, to kun ƙara mai ƙwarin gwiwa da zai muku aiki wanda za ku ji daɗi ku yaba. Aikin da ake yi ba don ku yaba ba, a'a, dan dai amana ce da Allah ya ɗora mashi akan shi yake saukewa. Saboda haka mai girma gwamna, muna murna, muna jin daɗi, muna tare da kai, muna addu'a Ubangiji Allah ya ƙara karrama ka, Ubangiji Allah ya ƙara baka ƙarin gwiwa da zaka shiga wani jin mutane aikin da kake yi. Kuma mu ɗin nan cikin ikon Allah mun yadda mun amince kai namu ne, mu kuma naka ne. Da daɗi ba daɗi, bare daɗin ma muke ji. Saboda haka gwamna, muna murna, muna taya ka kuma ƙoƙarin da kake yi, Allah shige maka gaba, Allah shige mana gaba. Ubangiji Allah ya ƙara mana zaman lafiya a ƙasar Katsina. Kafin in manta jama'a, ayyukan da gwamna yi, kamar ran nan da muka je aka buɗe wata hanya ta ƙofar gidana a Katsina. Yanzu Katsina ta zama ka wani city kamar ka je London. Kuma ba tsaya nan ba, ƙauyuka ƙauyuka aiki ire-ire irin waɗannan ake ta yi kullum. Har nan na ce mai kai baka gajiya gwamna, me ake zanzaro sarki ake ko? Saboda haka wasu na kiran shi gwamna rabin gwamna. To gaskiya ba gwamna rabin gwamna, gwamna goma ne haɗa nan wuri ɗaya insha Allah. Gwamna, muna godiya, muna godiya. Ubangiji Allah ya ƙara ma lafiya, Allah ya ƙara maka ƙwarin gwiwar da za ka yi mana aiki wanda za mu amfana mu da 'ya'yanmu da jikokinmu. Ga makarantunmu nan an gyaggyara, wasu an faɗaɗa, wasu an gina sabbi. Jama'a, me kuke so? An zo an ba ku kayan aiki na noma nan garin Kafin Soli da Kanke da sauran ƙasar Katsina, duk mu manoma ne, ita ce babbar sana'armu. Saboda haka wannan jama'a aiki ne ake muku, kuma ƙalubale ne a gare ku, kuma ku fito ku yi abubuwan da ya kamata don ci gaban ƙasarku. Mu dai mun yi imani Mun yi imani, shi sa muke da bi da shi. Duk mai son ci gaban ƙasar nan ya zo ya bi gwamna, duk mai son mu ya zo ya bi gwamnan nan domin mu samu mu ci gaba. Jama'a, rana ta yi, ban so in ci gaba da magana, domin in zan faɗi abubuwan da gwamna ya yi, ga sunan iri daban-daban daban, sai in ta yi, in ta yi, har ma in kai gobe ba zan gama ba. Amma kuna jin a rediyo da talabijin da sauransu da social media. Saboda haka a ci gaba da bamu haɗin kai. Jama'a, mun gode. Allah samu Allah. Assalamu alaikum. Allah tsare Najeriya ba mu.
Ayyuka gurin talaka. Sai Buhari, sai Buhari. Sai ta rayuwar talaka.
That was Colonel Abdulmumin Aminu, retired, offering his goodwill message on behalf of the elders and people within this environment. Zan yi amfani da wannan dama shi ma minti 2, musamman saboda lokaci, in buƙaci mai girma 'Yan Dakan Katsina, hakimin Dutsin-Ma, wanda zai yi jawabi a madadin dukkan hakimai da ke wannan yankuna waɗanda za su amfana da wannan abin alkhairi da mai girma gwamna ya samar a wannan yanki. Ranka daɗe, bismillah.
A'udhu billahi min shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Mai girma gwamnan jihar Katsina, kakakin majalisar jihar Katsina, zan tsaya bisa protocol da aka riga aka establish. Mai girma gwamna, saƙon da zan faɗi, a yi haƙuri, ba nawa ba ne ba, na mai martaba sarki ne. Jiya na shiga wurin shi na mishi bayani, na ce to za mu shigo wannan abin ga. Ya ce to in na zo ba jawabi na zan yi ba, a'a, saƙon shi ne zan faɗi. A madadin shi da al'ummar jihar Katsina, ya ce na a yi maka godiya ƙwarai da gaske. A yi maka godiya ƙwarai da gaske. Allah shi kama maka, Allah shi taimaka maka, ga sa bai baka ikon sauke wannan da maka. Kamar yadda kowa ya sani, an faɗi yanzu nan ba daɗewa ba. Aikin nan ni tun kan naɗa na aka fara shi. Har yanzu ba a ida ba. GM ya faɗi, an duba, an sake maidawa, an sake koma, an sake komawa. To yau alhamdulillahi mun ga shaida cewa za a ida shi in Allah ya yarda. Mai girma gwamna, ba abin da ka fara baka ida ba, to na tabbatar wannan ma za a ida shi. Muna godiya ƙwarai da gaske. Allah subhanahu wataala ya taimaka maka, ya baka ƙwarin gwiwa sai ka wannan da maka. Mun gode, Allah saka da alkhairi.
Mun gode ƙwarai, the district head of Dutsin-Ma, offering his goodwill message on behalf of all the district heads and traditional title holders that constitute these six local governments that are about to benefit from this laudable project. Irin waɗannan ayyuka su ake ta yi babu dare babu rana. Ko ɗazu-ɗazun nan ma sai da mai girma gwamna ya ƙaddamar da kayan asibiti na kusan kwantena guda takwas waɗanda za a raba a asibitocin jihar Katsina. Yanzu kuma gashi za a ƙaddamar da wannan shiri, kuma ko shekaran jiya, ga waɗanda za su iya tunawa, sai da mai girma gwamna ya ƙaddamar da buhunan hatsi ɗai-ɗai har buhu 90,000 wanda za a ba waɗanda ba su da ƙarfi a cikin faɗin jihar Katsina. Irin waɗannan ayyuka suna da muhimmanci, muna fatan Allah ya ƙara mashi ƙwarin gwiwa. Abin da zai biyo baya, Your Excellency, distinguished ladies and gentlemen, is a very brief remark. The contractor handling this project is with us. We want to give him just a minute or two to say a word or two as far as this project is concerned, its execution and all related matters relating to this contract. It is my honor and privilege to invite Mr. Liu Zalong, the Group Managing Director of Mutual Commitment Group, to kindly step forward and deliver his remarks. The MD, Group Managing Director, please. Okay, an gyara mana, Liu Zhaolong. Thank you. Thank you.
Good morning, Your Excellency, the Executive Governor of Katsina State. Good morning, honorables and also from the State House of Assemblies. Ladies and gentlemen, thank you very much for attending this groundbreaking celebration. I hereby represent our group to congratulate the dear people of Katsina State to have this dear project. Since the Zobe Dam was commissioned from 1983, It has never been utilized for potable water for the people. I know a lot of people who has passed living along the line, they are hopeless that there's no water. And from the elders to the kids, they are suffering. Now today, from today, this problem will end. I congratulate those people who passed with the hopeless mind that today you can rest, have stay peace with God. Then I also congratulate the people who has hope and being dedicated in their efforts in building hope and deliver the best for the state. One of the example is our director of operations, Dr. Nasir Imam. He started the journey with Katsina State from 2013. So then there is a less of a documentation, and the project has been on for years. So, but we have belief that with efforts, with dedication, and keep on trying, the thing will happen. And since then, he has been going between Abuja and Katsina. Even at a point, the mother is still in hospital and is late. Then he's on way back. So eventually, the mom passed in his hand. That was in 2018. So he continued trying, and now he has seen the real hope. Governor has invested in the project and now did the groundbreaking. So hope has come in, and the people are trying on this project. They have seen a result. So in 2023, while we are doing our Danja Dam construction project, before we close our coffer dam, that was in June, Governor came to site and asked us, can we make this happen with this short period? Because flood is coming in just less than in 2, 3 months' time. We said, no problem, Excellency, we'll deliver. He asked us, can this water be 100% retained before the end of rainy season? We said yes. So from then, we add our night shift. Day and night shift commencing in Katsina for the first time in history. And in a short while, we also arrange our finance arrangement, and Governor also delivered his own commitment with guarantee. By that, before the rainy season ends, we have 100% water. In that very year, by dry season comes, the local market for vegetable in Danja areas, the revenue increased from 4 billion to 12 billion. That was just for that. And now, in that reason, with that done, the revenue has increased up to 20 billion. So this thing happened in a short period, at the only 6 month time within the governor's entrance to the government. So you have seen a commitment from a governor, you have seen a commitment from a contractor. Unite our hand together and make something impossible and happened with this period. Whenever we go, we talk about the Katsina Danja Dam project. People believe that this is federal government project. They don't know it was funded by the state government and with this short period. So with that record, this Zube Dam project, we are to do this in a contract of 2 years, 24 months. But with this type of leadership and commitment, we'll finish the project in 1 year time and deliver it. So while we are doing this program, a lot of our friends are surprised how our state government can invest and work on this type of serious project in this short period. I said this is because of the leadership. So we will make sure we develop project with speed and quality, and moreover, more investment and more technical transferring will come to the state. May God bless Nigeria. May God bless Katsina. Thank you very much.
Thank you very much. MD Water Board ya ce in ce sheshe. And that is the meaning of thank you. So we thank you very much for that wonderful speech. It's been quite awesome. Mun gode ƙwarai. Wannan shi ne za ya gabatar, zai jagoranci waɗanda za su gudanar da wannan aiki.
Wanda za su yi kwangilar gudanarwar, kuma ya bayyana za su yi aiki mai kyau, mai inganci domin amfanar al'ummar jihar Katsina. Muna godiya. An ce taɓa kiɗa taɓa karatu, to mun fara karatun, yanzu kiɗa za mu yi, amma minti biyu biyu zan ba waɗanda suke nan wurin. Minti 2 kowannensu. Za mu fara da History and Culture, minti 2. Waɗanda ke nan da Allah su ɗan ba da hili. Za mu ɗan shakata haka kaɗan, to sannan ko mu ɗora. Minti 2 daidai, har ma kun fara cin minti 2n ku. Mun gode. A ba da hili, minti 2. Gwagware Modern Singers, ku zauna cikin shiri. Gwagware Modern Singers. Gwagware Modern Singers. Gwagware Modern Singers. A gaida su dangane, mun gode ƙwarai. History and Culture Bureau, Katsina State Troupe, ku taɓa masu, muna godiya ƙwarai. Saboda lokaci a nan za mu sallame ku, mun gode. Ina Gwagware Modern Singers? Sai ku shirya, minti 2 zan ba ku kuma. Minti 2, Gwagware Modern Singers. Dala dan ba da wuri, a ba da wuri, a ba da wuri. A kusan waƙa, a yi haƙuri. To ku dan maza kaɗan. Yasa ina jama'a ka? To minti 2, a yi haƙuri, ba lokaci. Ga microphone. An shi. Wa zai riƙe? Akwai mic can. Akwai mic can.
Gari ya haske, ƙauyukanmu da birni, kowa sai gwagware da sauran kallo, masu keke su kamo jirgi ya wuce su. A fannin wanki yanzu babu kamar Gwarzo na duk arewa.
Ku saka mana sautin sai gwagware.
Gari ya haske sai gwagware.
Walan ka ɓata shirin su tsire.
Gari ya haske sai gwagware.
A yi mun san ta gidan amare.
Gari ya haske sai gwagware.
To ma dan gwamna ga mujere.
Gari ya haske sai gwagware.
Dukan mu Modern Singers babu bare.
Gari ya haske sai gwagware.
Masu kin gwamna sasha ta bare.
Gari ya haske sai gwagware.
Kai ko taɓa gwamna muna taɓa shi.
Gari ya haske sai gwagware.
Za mu tumuru mu sake ya ce da yashi.
Gari ya haske sai gwagware.
Kanke mun ci uwa ka.
Haske sai gwagware.
Baka zama to mai bin ka'ida ba.
Gari ya haske sai gwagware.
Baba da kawaya aka yi ne.
Gari ya haske sai gwagware.
A raga kana cutar mutane.
Gari ya haske sai gwagware.
ADC duk 'ya'yan tasha ne.
Gari ya haske sai gwagware.
Ƙarshe duk sai sun yi tone-tone.
Gari ya haske sai gwagware.
Alo gwamna farin matashi, ba mu san ka da yaudara ba, dole ne ni ma maraba, ba ka ce mana ka gaza ba, ba ka kwashi kuɗin jiha ba, ba ka canza ministry ba, kai ba ta kuɗi kake ba, fanni na tsaro ka dosa, wannan aniyar ka kunsa, ba da jaka yana can, yaron gwamnan ka banta.
Gode. Kosan waƙa, mun gode. A yi haƙuri, mai girma gwamna.
Mu dai gwamna ya saita mu. Ruwa ya iso layinmu. Kwatsam har cikin lungunmu. Ashe yan ba sun damu. ADC tsirarin malfa. Munafukai na ji sun yi kwaba.
A ci gaba.
A hankali sun hayewa jarfa.
Su yi lissafi ba. Mu dai duk mun gode mai. Ashe ko ya kyauta duk mu yaba mai. Ku zo da za mu yi mai. Ina Bishir Jambai mutumina. Kai da tingilin na tunana. Kuma da ruwa. Kuma da ruwa yankina.
Bari da in ɗauko magana ta ruwan sha, komai kan iyawa. Zaki ruwa gardama bango ka zarce in gijewa. Yau ga mai Zobe Dam ya dawo zai sake rikawa. Gwagwara mu je zuwa dama dukunan kafi kwarewa. Duk kina go girgije ka sauka ruwa zai yi zubowa. Bakar haɗuwa ga ruwa yan daura masu tabbatarwa. Ruwa rayuwa yake ko ka rasa shi ko ka bar duniya. Mai Zobe Dam daji wa ruwa ya kai da ba iyaka. Ga mai yasa idan ta kafe mai famfo ba irinka. Ka ba mu ruwa ka kare ruwa ka tsana wanda kuma fi ta zakka. Daɗi ya ishe mu a yau gwagwara ka kare.
Jama'a ku taɓa masu, a duba, muna godiya, a taɓa masu, a taɓa masu sosai. Muna godiya.
Sai kai ta kanka yanzu ruwa ko ya zo ya koge maliya.
An gode, an gode, mun gode. Ku taɓa masu sosai da Allah. A duba, mun gode.
Da zuwan Malam Dikko Radda yanzu ruwa ya samu. Ƙauye da gari zai zagaye Katsina yankin mu.
A yi haƙuri, a yi haƙuri, mun gode, a yi haƙuri. A yi haƙuri, a yi haƙuri, a taɓa masu da Allah, mun gode ƙwarai. Ina Nelly, minti 3, minti 3, Nelly, minti 3. Minti 3, da Allah ku ɗan yi haƙuri ku ba su wuri. Ajuba, Ƙausan Waƙa, SA duka muna godiya, a taɓa masu. Ina microphone?
Hello? Hello, test.
Da Allah ku ba da Nelly minti 3. SA Media mun gode da jama'a ka mun gode ƙwarai, kun yi ƙoƙari, mun gode. Ina Arabi ba a bani microphone. Arabi, kawo microphone. A kawo na da Allah, a ba 'yan Nelly da Allah ku ba su wuri, ku ba su hili. To Nelly, hili naku. Minti 3. To ku ci gaba, ku ci gaba. Da Allah ku dan ba da wuri.
Oh, oh, oh. Nelly.
SA da jama'a ka an gode ƙwarai da gaske. Mun gode, mun gode.
Ai na rantse da Allah tun da Nelly ya ta gidan nan tun da sahe.
Alo.
Eh to aradu akwai wani abu. Akwai abin da ake yi. Ka ga dai Nelly ya hita inda duku duku. Akwai bayani.
Da Allah ya saurara, a saurara.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Wallahi wani abu ya ban dariya. Kai ina Haɗeja wannan?
Ka dinga sallama Nelly.
Shi ne na ina Haɗeja wannan?
Eh.
Wai gwamnan zai sai kura 500,000 zai ba da tallafi. To sai ya ji aishe gwamnan jihar Katsina a Zobe Dam zai jawo ruwan da zai biyo ta Karohi, Raɗa, Kayin Soli, Sharanshi, Kankiya, Rimi, Ɓatagarawa, Katsina. Sai wallahi sai ji kunya sai ce sai je kaddama shi bai kai kaddamarwa.
Kai, Nelly ho kashe duk 'yan Haɗeja za su zama 'yan kasuwa.
To ai, in tsaki ji, kin san inda Allah ya taimaka. Mu dai da sai ma mu yi wata 3 ba mu ganin ruwa. Amma zuwan mai girma gwamna babu watan da ba mu ganin, satin da ba mu ganin ruwa sau uku sau biyu.
Wannan gaskiya ne Nelly.
Kuma abin da ya sa Allah ya taimake shi ya dace ya samu mataimaka na ƙwarai. Kin ga shi kwamishina, Honorable Bishir Gambo Saulawa.
Sosai.
Ga kuma shi wannan
Nelly shi ma malam ne ai.
Eh.
Eh, aradu malam.
Ga kuma Shi Malam Tukur Singilin.
Eh.
Injiniya.
Wannan gaskiya.
To wannan shi yasa ake samun. Yau ai baki sani ba. Saboda jin daɗin da ake mai girma gwamna. In shi injiniya ya je kusa da tafki, kin san abin da kwaɗi ke shewa? Tukuro, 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 tukuro.
Na nan wannan tafki kududduhi na bayan mu nan. Aradu 'yan ƙananan kwaɗi har dai ka ji suna tingilin, tingilin, tingilin. Su kan Sun ji daɗin wurin zama.
Dan Allah.
Ah, haba na Yalli.
To Allah dai ya taimaka.
To amin na Yalli, shan zaka koma?
Yawwa, wa alaikum salam.
To, misali shugaban matasa ya shigo.
To.
To ai Muhammad.
Shugaban matasa.
Eh.
Wai ni yau me ya faru ne Kahin Solin na gari ta yi jingim?
Yau baka da labarin cewa mai girma gwamna zai kaddamar da harsashin ci gaba da aikin ruwa don samar ma al'umma ingantaccen ruwan sha?
Wai wani harsashin? Wai dan man da aka sa tun shekara 40 da ta wuce. Shi ne da takala ta kai mai girma gwamna, Allah da ya saka mal alkhairi, shekara 40 da ta wuce.
Yo ai Muhammad, mai girma gwamna ya yi ayyuka daban-daban na ci gaban al'umma, wanda mafi akasarin ƙananan hukumomin da ke jihar nan sai da mai girma gwamna ya zanna da ciyamomi aka ba da kayayyaki daban-daban na tallafa ma al'umma bayan shi wanda ya yi. Banda gyaran makarantu, asibitoci tare da ɗaukan malamai na jinya da ungozoma.
Na Yalli.
Wato a ƙarshe.
Ashe kana bayan mu.
A'a, ni yanzu a ƙarshe kowa da ya faɗi abin da yake so shi. Shi contractor na wannan aikin ai bai jin Hausa. The contractor of this company who is going to give us water here, yawa, to do the
Dan soja, ka shirya, yanzu za mu baka minti 2.
Do it well. Thank you very much. Thank you very much.
Muna godiya.
Thank you very much, Gwamna. Thank you very much.
A saurara, mun gode ƙwarai. Ina dan soja, za mu baka minti 2 kuma ka yi haƙuri. Daga nan sai jawabin godiya daga shugaban ƙaramar hukumar mulkin Kankiya. To sannan sai mai abin da ya kawo mu nan, jawabin mai girma gwamna da kuma ƙaddamar da wannan shiri. Dan soja, minti 2 muka baka. Dan joba, minti 2, dan soja. Dan soja, minti 2. Chairman, ka matso kusa. Chairman na Kankiya Local Government. Dan soja, minti 2, ga kuma chairman nan kusa da Godiya.
DJ, ka kunna.
Mun gani a ƙasa duk kwaraɗa ba labari ba. Ka gama mana komai ka tsinda
Waɗanda ke nan da su ba da wuri, a nan za a yi sa hannu kan wannan aiki, don Allah, ku yi haƙuri.
Na gode. Kai! Ga daren sallah mai hana ma yaro bacci, ga hanjin jimina baka tamnuwa mai ɗaci, ga uba na ƙwarai gwamna ka cire mu a kunci, dan mutunci gwagware mai amana. Akwai amana, gwamna akwai amana, ba irin ka ba kalar ka mai talaka. Kan talaka duk ƙasa ana yaba ka. Duk kaɗan da babu mai kafasitin ka. Mai farin jini kana da martabar ka. Ban saracin asali ina irin ka. Sannu kifi da kaya masu nisan tafiya da yan adawa ku tsaya. Gwamna mai kyan aniya ya yi aiki da yawa. Duka minti da awa ko da rana inuwa kai gida ko a dawa ya kula mu ya riƙe mu bai gudun mu kar mu damu yan jihar mu za mu samu. Duk kwara da shacira mai hawa da gangara yan uba ku hakura ga uwa cikin dara ja buki da basira ga gari uwa tara. Ga amintacce, amintaccen gwamna, nagartaccen gwamna, gogaggen gwamna, mai aiki gwamna, mai girma gwamna, rana sunanka, kowa ka haska, an ga an barka, Allah ya baka, sabon ɗanye ne, ɗanye ɗan duniya, wannan rabin Nasir, ɗanye shi ya ɗauki nauyi, mai aniyar kirki ɗaya, gwamna muna ma godiya, Katsina muna cin gajiya, ka zuwanka muna kan moriya, Gwagware kana aikin ƙwarai, jihar Katsina ba na na rai, matsala ta tsaro na raguwa, da sauƙi na da samuwa, da muna ta yaba ma garkuwa. Mai halin ƙwarai da halin kirki duk kwarar da oga na gwamna, mai hali dubu mai farin jini duk kwarar da ni kai zan nuna. Mulkin ka babu cuta ba cutarwa ba fara oga na gwamna. Da zan bare bare zai ka bare bare duk kuɗin mutanen Raɗa. Angon Zulaiha angon Fatima duk jini na hawa ta Raɗa. Baiwa gare ka tare tare baban Muhammadu dan Raɗa. Ya ɗan sona ne da baitocin gwamna ko kujera na autar rara. Gwamna Rabin gwamna na da arewa babu irinka, babu mai irin halinka, dole duk in nuna ka, in yabe ka in koɗa ka, daga damuna sai kaka, ga dodo na 'yan ta'adda, ga farar aniya ka gada, kai mai shanu riƙi sanda, ga dogo ya tsara da. In gwamna Radda zagaya, jigo mai halin koya, ga aikin girma sai manya, babba bai yi kalar yaro ba, baka ɗauka don ka aje ba, duk shi ba rago ne ba, kuma ba ɗan koyo ne ba, ba a fi ka wajen aiki ba, ba a fi ka salon mulki ba, ko gaji bai saba ba, ga nan da ikon Allah shi ke ma ba kowa ne ba, dole a ganka dole a barka, gwamna na Radda ba yaro ba, ka riƙe gaskiya ɗaya oga, mu dai Katsina kai muka hanga, kai ɗai ne ke jan zuga, kwarin akushi walanga, kana gaba ba sai sheka, ikon Rabbu ba a tare ka, shi ne a cikin lamuranka. Gwamna Radda babban ƙwaro, mai bawa gwanaye horo, ka sanya magauta tsoro, zakara na ƙwarewa toro, yau jihar mu tana da ɗayarwa, ƙoƙarin da kake nunawa, gun aiki ba kasawa, ba cuta ba cutarwa, da magauta na kushe ka, don ka hana ayyo cuta, mazambata suna zagin ka, baka bar su su yi sata ba. Gwamna Radda ƙara shirin ka, gwamna kai ta yin aikin ka, Allah na cikin lamuranka, shirin ka ba na wasa ne ba, zare bai kamar saƙi ba, ruwa ba kamar dauɗa ba, ba ka nuna bambanci ba, kura ba kamar zaci ba, na hali zanen dutse ne, kana yi ƙaunar jama'a ne, an gwagwara abin koyi ne, masu ja da kai sun ja, sun ja, sun ja, sun ja, sun barka.
Dikko Radda, you are welcome.
Garkuwa kake, zaɓi wurin talaka, ɗan ƙwarai kake, Katsinar mu ba irin ka. Wasu sun sake kona a tafiyar ka, daga Dikko Radda nake wajen kiran ka. Damuna ce, kafin a samu kaka, ga da matira, na ɗaya su bai dukanka. Mai kamar da wani zai da sauran aika, jam'iyyar ƙwarai, APC nan na zaɓa. Kamar da dangare, daga cikin shi na ta saɓa, bai cikin kaɗan soja ne da Katsinawa. Wuta nake na yaran waƙa ku yo tunawa, wuta nake na rarara sai ku yo riƙewa. Kin suke kuma, wani misali zan sakawa, kan jihar Katsina kuma na da zan yaba. Garkuwa abin tare yaƙi duk waɗanda, Katsinan mu duk ko alkhairi abin riko ne. Da tun da ta fito, ba zai sake tafiyar su, ga wajen gudu, bar mu da su, ga buga su. Kwankwanin su ya tuya shi yake zuga su, ga farin uba, ba zai sake tafiyar su. Duk farin kada, dabara abin yabawa, mai halin ƙwarai ga dilka abin riƙewa. Mai farin jini ya cancanci mai rakawa, zai riƙe mushi yara manya zai kulawa. Al'umma kwata ina suna yaba shi, su suke faɗa, ko gobe sa raka shi. Ga shirin Radda gamji ice na dashi, baya faɗuwa, sannan bai da fariya.
Mun gode, mun gode, mun gode, dan soja, mun gode. Jama'a ku tafa mai, mun gode, ku ba mu din. A saurara da Allah, a saurara. Mai girma gwamnan jihar Katsina tare da sauran manyan baƙi, a nan za mu dakata da ɗan shaƙatawa da muka yi. Sai dai kafin nan an umarce ni da in yi wata sanarwa mai muhimmanci. Mai girma gwamnan jihar Katsina, Kanal Abdulmuminu Aminu retired, da shi da mai girma Kankiyan Katsina, hakimin Kankiya, a madadin al'ummomin da za su amfana da wannan abun alkhairi, sun yi tanajin buhunan dawa guda biyu, buhunan masara guda biyu, da buhunan gero guda biyu, da katafaren sa, domin su zama iri a gonar da insha Allahu kake da ita don a samu ci gaba a wancan ɓangaren. Jama'a ku taɓa ma mai girma Kankiyan Katsina da Kanal Abdulmumin Aminu, sun yi matuƙar hoɓɓasa wajen karamci a madadin al'ummar wannan yanki. A gurguje, in view of constraints of time, we will move on to the next and probably the last item before we will listen to the ground-breaking speech And the person to do vote of thanks is Honorable Lawal Abdullahi, the chairman of Kankia Local Government. A saurare mai girma shugaban ƙaramar hukumar mulkin Kankiya, wanda zai gabatar da jawabin godiya a madadin shugabannin ƙananan hukumar mulkin da suke wannan yanki wanda ake wannan aiki domin su. Honorable, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Mai girma gwamnan jihar Katsina, jajirtaccen gwamna, basaraken gwamna, wanda yake da komi da kowa a jihar Katsina. Kafin in yi godiya cikakka bisa wannan al'amari da ya same mu ƙananan hukumomin Dutsin-Ma, Kankiya, Charanchi, Rimi, Batagarawa, Katsina, ina so in yi ma al'umma jawabi cewa wannan shugaban namu shugaba ne wanda Allah ke so. Allah na son shi, Allah ya yarda da shi, because Allah ya san zuciyar shi. Wannan project ɗin da ya dawo bisa kan shi yanzu, project ne da aka fara shekara 42 zuwa 45 da suka gabata. Lokacin shugabanmu yana makaranta, yana karance-karancen shi. Duk wanda Allah ya sa ya shugabanci jihar Katsina, tun daga siyasa, sojoji, duk wanda Allah ya sa ya shugabancin wani wannan jihar tamu, babu wanda Allah ya taimaka ya kalli wannan lamarin. Lamari ne wanda ya taɓa miliyoyin mutane. To, in ban da wanda Allah ya yi da shi da al'amuran shi, wanda Allah ya san cewa mutane ne ke zukatan shi, ke cikin zuciyar shi, da su yake kwana, da su yake tashi, baya iya tunanin wannan project ɗin da aka yi abandoning 42 years. Allah Ubangiji shi saka maka da alheri. Allah ya iya maka duk inda baka iyawa. Wannan lamari, a mamadin ni shugaban ƙaramar hukumar Kankiya, wanda cikin hukuncin Allah wannan booster a cikin ƙaramar hukumar Kankiya take cikin Kafin Soli, akwai wata artificial da mutanen da ke Dutsin-Ma da Charanchi da Batagarawa, muna fatan Allah ya saka ma da alheri. Wannan lamari da ka ɗauko, Allah ya iya maka duk inda baka iyawa, mai girma gwamna. Mun gode, mun gode. Allah Ubangiji ya saka maka da alheri. Allah ya ba mu ikon ganin ƙarshen wannan project da za a yi. Allah kuma ya maida ka gida lafiya. Al'ummar wannan yanki muna godiya, godiya mara iyaka. Mun gode, Allah ya saka da alheri. Mun gode.
To, mun gode, mun gode, Honorable Chairman. Jama'a, ku taɓa ma chairman. Ya yi magana ne a madadin shugabannin ƙananan hukumar mulkin da ke wannan yanki, wanda da cikin ikon Allah al'ummar da ke wannan yanki baki ɗaya za su amfana da wannan shiri. Your Excellency, having said the vote of thanks, the next and the final activity, which is the high point of the entire event, is the address of His Excellency. But before then, I want to make a very important announcement. Da Allah jama'a su sani, musamman waɗanda suke a nan bayana. Idan mai girma gwamna ya gama jawabi, akwai wuri da aka tanada can wanda za a sa hannu kan wannan aikin. An tanaji tebur da wurin zama. Don girman Allah, kada wanda ya zo wurin, kowa ya zauna a inda yake ciki don mai abin cikin jin daɗi. Daga nan mai girma gwamna zai je can wajen inda manyan motocin can suke domin kafa harsashin wannan aiki. Muna fatan za ku ba mu haɗin kai, kada a yi turereniya, kada a yi turmutsutsi zuwa wancan wurin. Mun gode ƙwarai. Your Excellency, sir.
Aṣíwájú. Omologo, omologo.
Aṣíwájú.
Omologo, omologo.
Aṣíwájú.
Olórí olótó, olórí dùyìgì, olórí dùkìmà, olórí ọ̀lànà, aṣíwájú gbìyànjú, àwọn ọlọ́tẹ̀ dààmú, aṣíwájú tún ṣe, ọlọ́tẹ̀ níṣẹ́ dùyí, ìwé àwọn ọlọ́tẹ̀, ìwé àwọn àṣebàjẹ́.
Thank you. Mun gode, mun gode jama'a, mun gode, mun gode, a saurara.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Da Allah ku saurara, ku yi haƙuri ku saurara, don Allah.
محمد وآله وصحبه وسلم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Right Honorable Speaker, Katsina State House of Assembly, and other honorable members here present, Chief Judge ably represented here, Honorable Grand Kadi, a former military administrator of Borno State, our elder brother, Colonel Abdulmumin Aminu, Honorable Commissioner, Ministry of Water Resources, and other honorable commissioners that are here today with special advisors, Chairman of Dutsinma, Kankia, Batagarawa, Charanchi, Rimi, and Katsina local government, and other local government chairmen here present. Pardon me, Secretary to the Government of Katsina State, the Chairman or MD of MCC, our royal fathers that are here representing His Royal Highness the Emir of Katsina, heads of various government agencies, head of security agencies, members of the press, distinguished personalities, ladies and gentlemen, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. It is with deep sense of honor and profound gratitude that I stand before you on this most auspicious occasion, a day which I am convinced we shall inscribe in the annal of our beloved states, not merely as the inauguration of another government initiative, but as a pivotal chapter in our shared journey toward progress, dignity, sustainable prosperity for the good people of Katsina State. We are assembled here for the groundbreaking ceremony of Zobe Phase 1B project, a venture that speaks not only to our technical prowess, but to our moral imperatives as a government and to provide for the need of our people. To construct the infrastructure that sustains life and to deliver those essential services without which the advancement of humanity cannot flourish. This undertaking, with an estimated cost exceeding over 31 billion, entrusted to Mutual Commitment Company Limited, is not merely an engineering feat, it is declaration of intent, a solemn pledge that every citizen of Katsina State, whether residing in the bustling towns or the most secluded hamlets, shall enjoy the unfiltered access to clean, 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 safe, and reliable water. Water, as we are all acutely aware, is not simply a commodity to be traded or measured.
It is in trust a very essence of life, the most fundamental of all the natural endowment. The bedrock upon which the health, agriculture, industry, and human existence itself depend. To provide water is therefore an affirmed life. To guarantee its access is to dignified humanity. As we break this ground today, we are not merely commencing construction, we are shattering the barriers that have long constrained our communities. We are proclaiming in unequivocal terms that the era of scarcity and the days of privation and protracted wait for the basic amenities must yield to a new dawn of hope, equity, and renewal. This project encompasses communities from Dutsin-Ma to Karofi, Radda to Kafin Soli, Tafashiya to Kankia, and from Kafin Soli to Koda to Charanchi, to Eranda to Tasha Albasa, Yan Albasa, Are, Cika Koshi, Faduma, Tudun Kadir, Rijiya Mai Siminti, Lambar Rimi, Abukur, Tashar Bala, Batakarawa, and Katsina Metropolis. Shall stand as a monument to human cooperation, visionary governance. Each of these communities possesses a narrative, stories of endurance, of faith, and unwavering belief that the government, when guided by purpose and conscience, can indeed be a force for government. Ladies and gentlemen, our administration has never conceived of development as a mere succession of isolated projects. Rather, we perceive it as a continuum, a holistic pursuit of human well-being in all its dimensions. This is why the provision of water, sanitation, and hygiene has been enshrined at the very heart of our developmental agenda, Building Your Future. Our partnership with the World Bank through Sustainable Urban and Rural Water Supply and Sanitation Hygiene Project, SAWASH, continue to yield tangible outcome across our state. This collaboration has already extended improved water and sanitation services to not fewer than eight local governments in the state, transforming lives, fortifying public health, reinforcing our conviction that the government is most effective when it is both inclusive and evidence-based. Yet, as we embark upon new construction, we remain ever mindful of the imperatives to preserve and revitalize the infrastructure we already possess. We are thus actively engaged in the rehabilitation of our major dams, notably Ajiwa, Danja, and ongoing Sabuwa Dam, ensuring that they function efficiently, safely, and sustainably. We have instructed regular maintenance protocols, modern filtration system, enhanced operation oversight, for it is not sufficient merely to build. We must also maintain, protect, and sustain. My vision, and indeed that of my administration, extend far beyond the immediate horizon. It is a vision that seeks to create a Katsina State where every citizen, irrespective of social class or geography, enjoys the full dignity of access to water, to opportunity, to development, and to hope. We are constructing a system that is not only functional, but also resilient, capable of withstanding the pressure of time, population, and climate. Distinguished ladies and gentlemen, I must emphasize that the Zobe Dam Phase 2 project will bring with it not only the blessing of water, but also a stimulus of economic activity. As construction commences today, our youth shall find employment, artisan suppliers and local enterprises will flourish. Skills will be honored, livelihood sustained. In this manner, the project will infuse vitality into our local economies, circulating opportunities through the veins of our community, just as the water flows through these new pipes, inshallah. In our partnership with Mutual Commitment Company Limited, I extend both appreciation and admiration. You have been entrusted with the project that carries the hopes and expectations of millions. You must execute it with professionalism, with honor, and with full awareness that history will record your work, deliver on schedule, maintain quality, and uphold every standard of excellence, for the legacy of this project shall speak for generations to come. And I must say that we are so grateful to Mutual Commitment Company for promising to finish this work within the framework of 1 year, despite the agreement we had with them of spending up to about 2 years. But just this morning, the MD promised to me that this project will be delivered in 1 year, inshallah. And I have since directed the Ministry of Water Resources to commence the process of payment of 40% of the total amount to the company so that they will do their project unfiltered. My gratitude also extends to all those whose hands and heart have been made this possible, especially the Ministry of Water Resources, Katsina State, under the able leadership of Dr. Bishir Gambo, and also the MD of Katsina State Water Board, Dr. Tingilin. We're also so grateful to our traditional leaders, community leaders, for their wisdom and the entire people of Katsina State. To the people and the ordinary citizens of this state, whose patience, resilience, and faith continue to inspire every step we take, I say thank you, I say thank you, and thank you. Governance without the people is but an empty exercise, and it is your trust that imbibes our mission and the meaning. As we witness the turning of this soil today, let us be reminded that the true essence of leadership lies not only in comfort of the office, but in the capacity to transform the lives. Let us remember that every pipe that shall be laid, every bulb that shall be fixed, and every drop of water that shall reach a household carries within it a story of commitment, collaboration, and compassion. In years to come, when our children drink freely, freely from the tap we construct today, when our farmers irrigate their field with the ease, when our schools and hospitals, market flourish and reliable water supply, may they look back up this day as a moment of their future and the moment in which their future is secured. Distinguished ladies and gentlemen, at this historic occasion, it is with great pleasure and profound sense of optimism for our dear state futures that I announce yet another significant milestone for the people of Katsina State. Our formal and full participation in the transformative World Bank supportive Sustainable Power and Irrigation for Nigeria SPIN project. This is truly a good news that heralds a new era of prosperity, security, sustainability of our communities. Within the technical design and models for both the original critical Zobe and Danja Dam already successfully submitted and approved, Katsina is perfectly positioned to be a leading beneficiary of this initiative.
The project focuses on modernizing irrigation, enhancing hydropower generation, strengthening water resources management, perfectly aligned with our vision for the self-sufficient, climate-resilient state. Through SPIN, we are set to unlock the vast agricultural and energy potentials of our region, ensuring enhanced food security, consistent power supply, and thousands of new jobs for the good and every son and daughter of the state. Thank you all for your presence. Thank you for faith in us. Thank you for this partnership. God bless you. God bless everyone. God bless our dear country, Nigeria. God bless our leaders, our leader at the national level, Asiwaju Bola Ahmed Tinubu. May God bless our state and the entire leadership of our state, which comprises both the traditional, the Islamic, and the political leaders. We are so grateful to the people of this community for the gift they have given to us. Inshallah, Allah will guide us through this project. Jama'a mutanen jihar Katsina, Allah ya kawo mu rana mai tarihi, rana wadda aka yi shekara da shekaru ana sata, amma yau da izinin Allah, Allah ya kawo mana ƙarshen wannan al'amari da yarda Allah. Tun da muka hau gwamnati, muka roƙi Allah subhanahu wa ta'ala, Allah muka roƙe shi don Allah, Allah in ka ba mu mulkin nan ka shiga cikin lamarin. Muka sake faɗa cewa Allah, idan ka san ba za ka shiga lamarin nan ba, Allah ba shiga wanda za ka shiga lamarin shi. To Allah ya ba mu kuma Allah ya shiga lamarin nan. Ga dai ƙasa Allah ya wadata ta da arziki. Ga kuma ayyukan alheri ana gabatarwa. To jama'a mutanen jihar Katsina, ina tabbatar muku kamar yadda ne alkawali a baya, za mu riƙe amanar ku, za mu riƙe amanar dukiyarku. Wannan aiki ne, wannan dam na Zobe, yau maganar da ake wajen shekara 47 da gama shi, wanda kuma lokacin Shagari aka fara shi, lokacin Buhari aka buɗe shi, Allah ya ji kansa. Yau mu kuma ga ya Allah ya kawo mulki. Tun muna 'yan yara aka fara wannan aiki, tun muna 'yan makaranta. Yau mun girma mun zama malam, gashi Allah ya kawo mu a wannan wurin, za mu ƙaddamar da fara wannan aiki na Zobe phase 2, phase 1B, wanda zai ɗauko ruwa daga Zobe Dam ya taho Dutsin-Ma, ya wuto Karofi, ya wuto Raɗɗa, ya zo Kafin Soli, ya wuce Tafashiya, ya shiga garin Kankiya. Daga Kayin Soli kuma mu ɗauke shi ya bar Kafin Soli ya tafi Koɗa, ya tafi Caranci, ya tafi Tsaski, ya tafi Rijiya Mai Siminti, ya tafi Lambar Rimi, ya tafi Abukur, ya taho Ɓatagarawa, ya wuce cikin garin Katsina. Ƙananan hukumomi guda shidda ne za su amfana da wannan aiki. Miliyoyin mutane ne za su amfana da wannan aiki. To muna ma Allah godiya da ya ba mu ikon cewa mu za mu gabatar da wannan aikin da izinin Allah. Wannan kamfani mun sanya ma takarda hannu za a gama aikin nan cikin shekara 2. Amma a safiyar yau shugaban kamfanin nan ya gaya man cewa in Allah ya yarda nan da shekara 1 za a buɗe famfo a garin Kayin Soli a sha ruwa, a buɗe famfo a Tafashiya a sha ruwa, a buɗe famfo a Kankiya a sha ruwa da izinin Allah. Jama'a, muna roƙon jama'a da sarakuna da malamanmu da sauran shugabanni ya zama cewa an ba da haɗin kai ga masu aikin nan, An ba su taimakon da ya kasance domin kar a samu matsala wajen gudanar da aikin. Kuma kamar yadda na gaya muku, mun rubuta takarda, cikin satin nan insha Allah za mu ba su kashi 40 na kuɗin wannan aikin baki ɗayansu, domin kada a tsaya, kada a ba mu wani dalilin da zai sa aikin ya ƙi gudana. Mu dai abin da muka sani shine duk abin da muka fara, Allah ya sawware mana sai mun ida shi da izinin Allah. Wannan ba yin mu ba, yin Allah ne. Kuma mu a jihar Katsina duk mun hana hauragiya. Hauragiya, hauragiya, an yi hauragiya babu iyaka. Amma makoshin masu hauragiya har ya suke, domin talakan jihar Katsina baya sauraron su. Talakan jihar Katsina ya san gaskiya zahiri da zahiri. Ana cewa da na yi da zani, na yi din tahisu. To wannan ita ce bayanin da muke da shi, wannan shine saƙon da muke da shi. Kuma muna tabbatar ma mutane, muna roƙon a ba da haɗin kai ga gudanar da wannan aiki. Muna roƙon Allah ya shiga lamarin nan, ya sa yadda muka zo yau za mu ƙaddamar da aikin nan, mu sake dawowa mu buɗe famfo mu sha ruwa da izinin Allah. Jama'a, muna godiya. Allah ya mai da kowa gidan shi lafiya. Muna godiya ƙwarai ga Ministry ta Water Resources ta jihar Katsina ƙarƙashin jagorancin Dr. Bishir Gambo, da hukumar ba da ruwan sha ta jihar Katsina ƙarƙashin jagorancin Dr. Tukur Tingilin, da sauran ma'aikatansu da daraktocinsu da duka sauran ma'aikatansu wanda suke da hannu wajen gudanar da wannan aiki. Jama'a, mun gode. Jama'a, Allah ya maida ku gida lafiya. Jama'a, Allah ya ƙara mana zaman lafiya a jihar Katsina. Jama'a, Allah ya ƙara wadata arzikinmu. Allah ya ƙara wadata arzikinmu. Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Da Allah kowa ya tsaya inda yake, da Allah. Daga nan kowa zai hango, za a sa hannu ne kan kwangila. Don Allah ku yi haƙuri, kada wanda ya zo nan, don Allah. No, su daga baya za su zauna. Daga baya. They are going back there. To. To, a saurara da Allah, ku ɗan matsa su samu ɗauka.
Dama Tingilin ka saba turawa da ganin alama.
Ba mi da na sani na zaɓen ka ba.
Kayi mun gani.
Malam Dikko, Allah maimaita, kai rawar gani.
Hai! Ashe! Kaya! Na gode. Ba mi da na sani na zaɓen ka ba.
Kayi mun gani.
Ba mi Allah wadai da mulkin ka ba.
Kai rawar gani.
Gwamna baka ba mu kunya ba.
Kayi mun gani.
Kuma ba za mu baka kunya ba.
Kai rawar gani.
Zama daram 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 wawa.
Kayi mun gani.
Zama daram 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 oga.
Kai rawar gani.
Baka sace kuɗin jiha ka ɓoye ba.
Kayi mun gani.
Baka ɗau alƙawali ka kasa ba. Ka leƙa gida gida baba. Kowane fanni a je a dudduba. Shi gwamna bai kama da yaro ba. Sai dai 'yan hasada su kushe ka.
Kai rawar gani.
Allah kuma shi yake ta kare ka.
Kayi mun gani.
Da masu adawar ka ba su kada ka.
Kai rawar gani.
Sai dai su gani a nan su ƙyale ka.
Kayi mun gani.
Gamji sara a ce kana toho.
Kai rawar gani.
Ka bar maƙiyanka kai da su oho.
Kayi mun gani.
Na nan gun ban ji kunya an ba.
Kai rawar gani.
Na nan ma ban ji kunya an ba.
Kayi mun gani.
Ku tashi dukan ku duk ku Amsa man. Wanda bai amsa man ba Allah ce. In kun amsa ku dinga tafa. Ku ce zama daram daram yawa. Gwagware Dikko Allah maimaita. Wanda duk bai amsa ba kaubara. Wanda duk ya amsa fa ɗan amana ne. Domin waƙar gidan amana ce. Ni dai ɗan soja ɗan amana ne. Mai gidana Dikko ɗan amana ne. Haska mu walƙiya mai samu dariya, ka kare ki gaskiya, mun ma ka godiya, mai gidan talaka, muna gani suna gani.
Katsina za mu bi ka gwamna, Rabbu kai ya bawa dama.
Sadauki kuwa arziki shi kai uku ɗari mai hula Asiwaju.
Asiwaju. Asiwaju.
Olórí ọlọ́tọ̀, olórí dùkìrí, olórí dùkìmọ̀, olórí ọ̀lànà, Aṣíwájú gbìyànjú, àwọn ọlọ́tẹ̀ dààmú, Aṣíwájú dùlùṣe, ọlọ́tẹ̀ níṣẹ́ bí, ìwé àwọn ọlọ́tẹ̀, ìwé àwọn àṣebàjẹ́, ìwé àwọn ẹlẹ́jẹ̀, ìwé àwọn alábòsí, olórí ìṣe rere, olórí tí ṣe rere, olórí tó fi wá péré, aṣíwájú tó fi wá péré, jàgàbá tó fi wá péré, Yarabawa Hausawa. Na ce Asiwaju tuta
Na ce Asiwaju tutayin mata.
Wasu sun sau mota kanta.
Asiwaju tutayin mata.
Ka biyo wasu jirgi mai mota.
Asana ta hamdala bana Katsinan mu sai matashi.
Sai ku bani kiɗan gidan gwagware.
Gwagware ya ci zaɓe.
Gugu mai uban kirari.
Gwagware ya ci zaɓe.
Ya ci zaɓe.
Gwagware ya ci zaɓe.
Na gode.
Gwagware ya ci zaɓe.
Mai gidan tabare.
Gwagware ya ci zaɓe.
Shuka gidan su sare.
Gwagware ya ci zaɓe.
Ashe su na gobe sun yi a'a.
Gwagware ya ci zaɓe.
Yan jam'iyyar mutane.
Gwagware ya ci zaɓe.
Layin ku babu zare.
Gwagware ya ci zaɓe.
Lema.
This is the Nigerian Television Authority live from Kankia in local government area of Katsina State. And that was the groundbreaking ceremony for the Zobe Water Project Zone. It is a project expected to bridge the water supply gap, ensuring that the residents of these areas have access to clean and reliable water for drinking, farming, and other essential needs. On behalf of the members of the outside broadcast crew of the Nigerian Television Authority, the largest television in Africa, I'm Awal Haliru on the commentary. Bye for now.